أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah ya saka alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما وألحقني بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، yau 23 cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam daga garin Makka zuwa garin Madina shekara 1447, wanda daidai da 12 ga watan March ko shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya, insha Allah ta'ala, a cikin fasaran ko kuma darasin na Alƙur'ani. Jiya mun yi fasaran ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. فلما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم. A lokacin da littafi ya zo, shi ne Alƙur'ani, yana gaskata abin da yake tare da su, ko musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala allazina kafaru. Alhali a da sun kasance suna ma Qurayshawa da jahilai, wato kafiran Makka, Da kafiran Madina waɗanda suke bautan gumaka, yastaftihuna alal ladzina kafaru, wato su Yahudawa suna musu alfahari cewa mu ne Ahlul kitabi, mu ne masu littafi, ku ba ku da littafi, mu ne masu annabawa, ku ba ku da annabawa. Ko babu wani annabin da ya taba zuwa ya ce shi gunki a bauta ma gunki, ba su da prophet. Ko su ma ba su taɓa cewa suna da prophet ba, ballantana su ce suna da littafin da gunkin ya rubuta musu ko ya ce su ko. To so da haka sai ya zama Ahlul kitabi suna goranta musu akan wannan, suna cewa idan annabin da za a aiko ƙarshen zamani ya zo, to la naqtilannakum qatl adin, za mu kashe ku, za mu yaƙe ku yadda aka yi yaƙin Adawa ko aka kashe Adawa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Amma a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, ai sun san cewa zai zo musu, su da kansu suke faɗa zai zo ko? To gashi ya zo. Falamma ja'ahum, a lokacin da ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. Fala'natullahi alal kafirin. Kai, lalle magana ta yi zafi, Allah ya fusata, sai ce ya tsine wa kafirai. Na'am, sai za mu tashi.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. بئس ما اشتروا به أنفسهم. Kaico da abin da suka siya da kawunansu, kaico ga abin da suka siya ga kawunansu, an yakfuru bima anzalallahu baghyan bainahum, da kafircewa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, baghyan an yunzila Allahu min fadlihi ala man yasha. Me yasa suke kafircewa? Saboda hassada da bakin ciki. An yunzila Allahu, da cewa Allah ya saukar, min fadlihi, a cikin falalansa, ala man yasha min ibadi, ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa, shine Annabi Muhammadu. Faba'u bi ghadabin, kai sai suka cancanci wani fushin, ala ghadabin, akan wani fushin da Allah shi dama yake da su. Walil kafirina azabun muhin. Allah ya ce azaba ya tabbata ga kafirai, mawulaƙanciyar azaba. Ai bi'sa mashtarau bi anfusahum, yahudu sharau al-haqq bil batil. Ai abin da ake nufi su ne Yahudawa dan sun siyi, sun fanshi ƙarya da gaskiya, sun ba da gaskiya suka sai ƙarya da shi. Wa kitmanu ma jaa bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da koye abin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, bi an yubayyinahu, suka ki su bayyana cewa ai shine Annabin sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa sun san cewa shi din ne. Amma da ya bayyana sai suka ne, sai suka ɓoye abin da suka sani da sifofin shi sallallahu alaihi wasallam. Ai bi'sa mashtarau bihi anfusahum, sai sa sai Allah ya ce Allah ya wadai da su akan wannan abin da suka zaba. Ai ba'u bihi anfusahum, yaqulu bi'sa ma a'tadu li anfusihim faradu bihi wa adalu bihi min al-kufri bima anzala Allah ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Suka sayi wannan, suka cancanci wannan fushin. Ashe Allah ya yi fushi da su da saboda sun yi mai, sun bauta wa ɗan maraki. Allah ya fushi da su da saboda mai, sun kafirce da abin da aka saukar wa Annabi Musa na daga Injila. Allah ya fushi da su da saboda mai, saboda sun kafirce ma Annabi Musa. An fahimta ko? To Allah subhanahu wataala ya ce to sai kuma gashi sai suka ƙara kafirce mawa, suka ƙara kafirce ma Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce kai fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, kai fushi ne akan fushi ko? Eh, fushi kenan akan fushi. To a baghyan an yunzila Allahu min fadli ala man yasha. Wai me yasa suka kafirce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Baghyan ba dan komai ba ne sai dan hassada Ganin cewa shi Balarabe ne, su kuma yawancinsu ba Larabawa ba ne, su Yahudawa ne, shi kuma ba Yahude ba ne. So da haka bagiyan min indi anfusihim, ai hassada ce a cikin zukatansu, hassada ne. Kuma ai mun faɗa ko tun daga Annabi Ibrahim alayhi salam, da Allah ya bashi ‘ya'ya ɗin nan guda 11 ko guda 12, a cikinsu sai aka samu manyan annabawa manzanni guda biyu. Aka samu Annabi Ishaq, aka samu kuma Annabi Ismail. Waɗannan annabawa guda biyu, sai Annabi Ishaq sai aka sami, ya samu a zuri'ansa Annabi Yaƙub, ko? Shi kuma Annabi Yaƙub a zuri'ansa shine aka samu su Annabi Yusuf, ko? Haka ta ta gangarowa, ta ta gangarowa har aka zo aka samu su Annabi Musa ɗin. Haka ta gangarowa, ta gangarowa har aka zo aka samu su Annabi Isa ɗin. Allah ya samu fahimta. Amma shi Annabi Ismail ba shi ne kini ko ɗan ɗan uwan wa Annabi Ishaq ba? Shi wannan ai sai aka ta jera masa annabawa. Amma wancan tun a kansa Annabi Ismail sai aka yanke annabta. Allah ya samu fahimta. Sai aka yanke annabta. Shi ‘ya'yansa ba a yi wani manzo ba. To sai yasa kuma shi, in ban manta ba, ai a tarihi duk da za mu zo mu karanta a gaba nan cikin Suratul Baqara da kuma surori a gaba, a ‘ya'yansa shi tun dama ai da shi da mahaifiyansa an ɗauko su aka kawo daga Shaiba, aka kawo su ina? Aka kawo su Makka, ko? Aka kawo su Makka, aka ajiye su nan inda aka ajiye su. To sai ya zama shi ne ya zama sanadi da shi da zuri'arsa suka wasu dalilin ne kafa wannan gari na Makka, ko? Sanadiyarsu aka zo aka kafa wannan garin Makka. To haka yana da zuri'a, yana da 'ya'ya. Ya zo ya haifi 'ya'ya shi ma sauransu, amma ba a yi a mursali ko ba annabi a cikin wayannan 'ya'yan nashi ba. Allah ya sa muna fahimta. Sai dai aka fitar da bayin Allah na gargari, bayin Allah na gargari, tsaftatattu, amma su sai ba a yi musu ne, ba a tura musu kowane manzo ba. Tare da wa'ancan, wato ‘ya'yan Ishaqa da jikokinsa, ko Annabi Yaquba kenan da jikansa Annabi Yusufa, haka har zuwa sa Annabi Musa ɗin, duk zuri'ar Annabi Ishaqa ne, duk layi the same lineage. Sai ya zama ana tura musu da manzo, wasu su kashe, wasu su ƙaryata, wasu, an fahimta? Aka ta wannan rikicin na kai wasu ma a cikin danginsu, kamar Annabi Yusuf ɗin, shi ba tun daga yan uwan shi ya fara aka fara rigimar ba, ko? Sai Yahuza. To za mu ga a ayar da muka karanta, walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, da na yi bayani jiya ko shekaran jiya. Za mu ga ai da aka ce an jero annabawa bayan Annabi Musa, sai aka ce wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa ibn Maryama. Haka ne? To abin da na manta ban yi bayani ba shine, bayan da aka jero su Yusha'u, su Sunnunu, su Shamuilu, su Sulaimanu, su Dawuda din, su Dawuda, Sulaimanu, haka ne ko? Har zuwa Annabi Isa din. Da aka zo Annabi Isa sai Allah ya dakatar, sai aka yi abolition, aka zubar da shari'ar Annabi Musa, sai aka tada Annabi Isa a ƙarshe kuma shi, ko? Amma da ya zo iya shekarun da ya shekara 33, ko? Amma muka ce kai komo da ya yi ya fi na annabawa da aka yi ma a baya, kai bal ma ya fi na Annabi Musa ɗin, ko? Annabi mala'ika Jibrilu kai koman da ya yi tsakaninsa da Allah, tsakanin Allah da Annabi Isa, to abin ya fi ƙarfin kai koman da ya yi tsakaninsa ma da Annabi Musa. Haka ne?
To, ashe kun san in aka ce za a yi taro, in aka ce za a yi taro, to suwa suke fara zuwa? Sauran jama'a, ko kowa ya zo ya taru kafin wanda za a yi taron dan shi ya zo. Haka ne? Sannan in aka ce wanda za a yi taron dan shi ya yi dab da zuwa, me ake son a tabbatar? Komai is intact. Ana son a tabbatar da komai is intact, komai ya shiryi shiri tsaf. Sannan jami'an tsaro su tabbatar su ma kowa na position ɗinsa, ko chief security zai zo ya ta dubawa, "Are you ready?" To baya oga na fitowa. To duk annabawan da aka yi, an ta yi don a shiryar da al'umma, a kintsa duniya, a kintsa, an kusa tashi. To yanzu za a aiko wani annabi babba, shine Annabi Isa alaihi salam. Shi kuma da ya zo, kamar da muka faɗa, sai ya zo sai ya shekara 33, sai Jibrilu ya dinga zambarwa, ya dinga kai kawo, ya zama shi ne ma ya jibinci ne lamarin Annabi Isa. Haka muka faɗa? To ashe shi ma zan ce zan yi atisayi ne, saboda me? Saboda wanda zirga-zirgar a kan shi zai ƙare, to yana zuwa, da ya zo kuma shi ke nan tashin kiyama ta kusa. Saboda haka su waƙa faina min ba'di bi rusul wa ataina Isa ibn Maryam al bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. To yanzu gashi Annabi Isa ya zo ya wuce, Allah ya aiko Annabi Muhammadu. Tun dama kuma shi ake jira. To sai ya zama tun dama shi kuma ai da ya zo sai da ya shekara 63. Haka ne? Sai da ya shekara 62, na ukun sai ya tafi. Bas kenan. Eh, bas haka muke cewa ko? Mu a kirgan hisabi muka ce bas, wato 62. Shi kuma bas ɗin shi ne daga bismillahi rahmanir rahim na buɗewa Fatiha zuwa minal jinnati wan nas, wato farkon harafin Alqur'ani da ƙarshen harafin Alqur'ani shine adadin shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a cikin. Ana fahimta? To don haka yanzu ya Rasulullahi, ka gaya musu wai bagiyan an yi nazalallahu ala bagiyan an yi nazalallahu min fadlihi ala man yasha min ibadi, wai bakin ciki suke yi akan abin da Allah zai saukar akan bawansa zaɓaɓɓe wanda ya ga dama a cikin falalarsa. Shine su tunda suna tunanin mun faɗa ko tun daga Ibrahim fa aka yi ta annabi a zuri'arsu ko? To yanzu an kai matakin da Allah ya katse annabta akan Annabi Isa ko? To yanzu zai tuna da wancan tsohuwar ajiyar, tun dama shi ne bisharar da ya ma Annabi Ismail, shi ne bisharar da ya ma Sayyidatuna Hajara lokacin da aka yi hijira din da ita, ko aka raba ta da gari aka kawo ta daji aka ajiye ta. To ita abin da ya sanya ya mata ido, aka ce za a sanya annabin ƙarshen zamani, Allah ya sa mun fahimta, a cikin zuri'arki. Wayyo daɗi kan daɗi, sai ta manta da duk abin da aka yi mata, ba ta da wani bakin ciki. Tun da ma ko da mijin ya sauke ta, abin da ta fara tambayansa, a haka za a markar buk, wannan shine umarnin da Ubangijinka ya maka, ka raba ni da garin, ka raba ni da gari, ka kawo wannan dokan dajin nan ka ajiye ni, ba gida gaba ba gida baya, ba ruwa ba abinci, daga ni sai wannan ɗan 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 ƙaramin yaron. Wannan shi ne abin da Ubangijinka ya umarce ka. Annabi Ibrahim bayan ya juya yana tafiya, sai ya juya ce mata eh, bai ƙara cewa ne ta komai ba, kawai eh, shikenan ya juya ci gaba da tafiyarsa. Sai ta buɗe baki ta ce, in kuwa shi ya umarce ka, to ni kuwa na tabbatar ba zai tozarta ni ba. Ta tozarta? Wayyo Allah na. Shi ne har abin da ya kai ga ɗanta yana jin kishirwa ko kamar da ya kaya ta kawo, ta tashi tana Safa tana Marwa, Ta kai ta kawo, ta hau dutsen Safa, tana neman ina za ta samu ruwa da za ta ne da za ta sha, ta shayar da ɗanta. Yanzu ya Allah da Annabi, abin da ta yi shekara dubbanni, wai sai mu ma aka rubuta mana ya zama me? Ya zama ibada. A lokacin da ba ta yi haƙuri ba, Allah za ta samu wannan? Za ta samu? Sai kuma a zuri'anta aka fitar da annabin ƙarshen zamani, annabin da ya fi kowane annabi girma. Da ba ta yi haƙuri ba ta samu wannan? Sai ya zama garin da aka sauke ta gairi zara'in, garin da ko har yau ma baya noma ko, amma kuma ya fi ko ina arziki, ya fi ko ina albarka, ya fi ko ina haske, ya fi ko ina ƙanshi, ya fi ko ina habara, ya fi ko ina amsan baki, saboda alfarmar da haƙuri da ta yi, Allah ya mata wannan tagomashi. Haka ne? Yanzu inda ni da kai aka tambaye mu ina sai da tuna me sunan uwar gidan nata, sai da tuna Saratu ko? Ina sai da tuna Saratu ta zauna, ka sani? Ka san sunan garin? Ka san ina ta yi? Ka san me ta yi? Allah ya ƙara mata rahama, Allah ya ƙara mata jinka. Yanzu baka ma san ta ba, ka san ma ina take ba, baka san ma me ta yi ba, amma wannan dan abin da ta yi ba an rubuta cikin addinin ku: inna safa wal marwata min sha'air Allah faman hajja al baita aw itamara fala ko la ilaha illa Allah. Wannan shine annabi Muhammad, wanda ya rabe shi da wanda ya yana son sa duk ya tsira. Haramun alaihi narun qalbun ahabba rasulun karimu ma asaka rabbu. Allah ka ba mu albarkacin sa. To wai wannan ne suke ma bakin ciki, ya sa a tashi a aiko annabin nan, ba za a aiko a lineage, a zuri'an mu Yahudawa ba? A cikin ma aka aiko Yakuba, aka aiko Yusufa, aka aiko Musa, aka aiko Shamuyu, aka aiko Shamunu, aka aiko Yushau, aka aiko Iliyasu, aka aiko Sulaimanu, aka aiko Dawuda, duk haka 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 aka aiko Annabi Isa. To ya yanzu na ƙarshen mai girman shakur kundin, shugaban gayya, uban tafiya, madugu, yanzu kuma a tashi sai a aiko shi cikin Laraba? Kai, sai suka ce ba su yadda ba, bagiyar saboda hasara. Shi kuma Allah abin da ya ga dama yake yi. Wannan alkawari ne da tun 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 bagiyan bainahum. To saboda haka fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Kai, abin da suka yi ɗin nan ya fusata Allah, sai Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin, sai suka cancanci wani fushin, ala ghadabin, akan wani fushin da tun dama Allah ke da su. A baya sun bauta wa dan maraki, bayan Allah ya tsiratar da su, suka kafirce wa Annabi Musa, ko suka kafirce ma abin da aka saukar masa na Taura, hatta aka zami sa ko har sai da aka ɗauki alkawari da su, aka ɗora dutse a burbushin su, ko aka ce su je su ce hinta, suka ce hinta, ko aka ce udkhulul baba sujjadan, suka shiga suna fankama, ko duk waɗannan abubuwa. Aka zo aka hana su kamun kifi rana Asabar, suka je suka kama, suka je suna suka kafa tarko suka yi. Allah ya fushi, ce kunu qiradatan khasi'ina. Duk waɗannan abubuwa Allah ya fushi da su, amma da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani suka bi, to Allah sai ya shafe duk wacce, sai Allah ya kwaranyar da shi. So da sun so masoyinsu, sai Allah ya riƙe su. Ko a wai a siyasa ma kenan, wai duk gaban da jam'iyya take da kai, daga ranar da ka bar wancan jam'iyyar ka dawo wannan jam'iyyar, duk sunan laifin ka ne, ka tsira, ta kwaranye, ko kawai ka dawo jam'iyyar mulki. To Allah ya ce in kada za ka ba annabin nan, annabi na Annabi Muhammadu, wanda nake so nake kishin sa, to ni ma duk abin da kai din can na kwaran yadda shi, ba zan kalla ba, kuma ranar kiyama za ka gamu da ni lami lafiya. To amma ina, faba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka cancanci wani fushi, suka sayi wani fushi akan wancan fushin da Allah subhanahu wataala yake da su. Wani kafirina azabun muhin, hakika azaba mawulakanciya, wulakantaccen azaba ta tabbata akan kafirai. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Allah ya saka da alkhairi. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allah min qabli in kuntum mu'minin. Ya Rasulullah, wa idza qila lahum aminu, ay al yahudu wa amsaluhum min ahli al-kitab wa amsalihim min ahli al-kitab, ai ga Yahudawa da waɗanda suke kamanceceniya da su. Wai za ƙila lahum, a yayin da aka ce da su aminu bima anzalallahu, ku yi imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, shine ne alqur'ani. Qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu mun yi imani da abin da aka saukar mana. Wa yakfuruna bima wara'ahu. In suka faɗa haka cewa sun imani da abin da aka saukar musu, ma'ana suna nufin sun yi imani da Taura da kuma Injila. An gane ko? Wa yakfuruna bima wara'ahu, kuma suna nufi ko suna faɗa sun kafirce, ba su yarda da abin da duk ya biyo bayansa ba. Allah ya sa muna fahimta. Wa huwa al-haqqu, alhalin abin da aka saukar musu ɗin nan da abin da aka saukar bayansa wanda ake karanta ake cewa su imani da shi din, wa huwa al-haqqu, ai gaskiya ne, al-haqqu ne a ciki, wato wani sirri ne na al-haqqu a cikin sa, musaddiqan lima ma'ahum, kuma yana gaskata abin da ke tare da su ne na me? Na Taura din. Qul ya Rasulullah, to kace da su, falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe, kuke yakan annabawan Allah min qabl, a tun farko, in kuntum mu'minina, in har ku kun kasance mu'mine ne, kuke ci kun ce kun yi imani da abin da aka saukar muku, to me yasa kuka kashe annabawa? Me yasa kuke ta yakan annabawa? Wa idza qila lahum al yahudu amsalihim min ahli alkitab aminu bima anzala Allah ala Muhammadin wa sadaquhu wa tabu. Ai me yasa ba za ku yi imani da abin da Allah ya saukar ga annabi Muhammadu ba? Qalu nu'minu bima anzala alaina, ai yakfina al-iman bima anzala alaina. Sai su ce ai abin da mu aka saukar mana ya isa mana, mu ya isa kawai mu yi imani da shi. Min at-taurati, da daga Taura, wal Injila, da Injila. Wala nuqirru illa bi zalika, ba za mu tabbatar da komai ba sai da wannan. Haka suke fada. Wa yakfuruna bima wara'ahu, yani bima ba'dahu, ai mun kafirce da duk abin da ya zo bayan waɗannan. Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahu, ai wa hum ya'lamuna anna ma anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-haqq, cewa sun sani abin da yanzu annan Muhammad yake karanta musu na Alqur'ani ai gaskiya ne. Allah ya sa muna fahimta. Musaddiqan lima ma'ahu mansuban ala al-hal, ay fi hal tasdiqihi lima ma'ahum min at-taurat wal injila. Ai wannan Qur'anin ya zo yana gaskata musu ne abin da yake cikin at-Taura da abin da kuma yake cikin Injila, shine na zuwan sa shi annabi Muhammadu. Eh, wannan shi ba cewa shari'an ne ake maimaita musu ba. A ai at-Tauran sun karanta cewa annabin zai zo, a Injilan shi ma sun karanta annabi zai zo, kamar yadda za mu gani a cikin suratul Safi ne ko? Wa iz qala Isa ko ya bani Isra'il ne, ya ayat take ne can dai yana gaya musu cewa ai wani annabi zai zo bayana, sunansa ne, sunansa Ahmadu. Haka ne? Eh, me ya ayan yake ne? Eh, ya ayan yake?
Karanta ma.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah ya saka alkhairi. Wa yanzu qala Isa ibn Maryam ko? Kun tuna karatun mu na jiya ai ko? Wa yanzu qala Isa ibn Maryama. Allah ya saka. Wa yanzu qala Isa ibn Maryama, a lokacin da Annabi Isa yake cewa ya bani Isra'ila, haka ne? Ya ku bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan. Ai ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, ina gaskata abin da ke gabana. Lima bayna yadayya min at-taurati ko? Na daga ne, na daga at-taura. At-taura ya zo kafin wa? Kafin Annabi Isa, kafin Injila. Sai Annabi Isa ya ce ni ma dan da nazo ina gaskata abin da ke gabana na me? Na at-taura. Wa mubashshir, haka ne? Wa mubashiran bi rasulin, kuma ni na zo ne dan in yi muku bishara. Dan in yi muku ne? Kun ji sanadiyar zuwansa? Ai mun faɗa ɗazu na gama faɗa ko? Wa mubashiran bi rasulin, na zo kuma in yi muku bishara bi rasulin, da wani babban manzo ya ti da zai zo min ba'adi, bayan ni na wuce. Kai ba zan bar ku da sifofin manzon ba kare, ismuhu Ahmadu, sunan wannan manzon shine Ahmad, annabi Muhammad. Amma Allah ya ce falan ma ja'ahu, a lokacin da wannan manzon ya zo musu bil bayyinati, ya zo musu da hujjoji da mu'jizozi, qalu hadha sihrun mubin, suka ce kai wannan akwai magic, akwai sihiri, wannan sihiri ne bayyananne. Allah ka ba mu ƙarfin imani. To wayannan su ne banu Isra'ila, banu Isra'ila, banu Isra'ila. To saboda haka Allah subhanahu wataala yanzu shi ma sai ke ƙara gaya mana a nan cewa ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana ƙarfafa abin da yake kafin zuwansa ne. Wato ba ana nufin shari'an ne yake ƙarfafa ba, a'a, yana nuna tabbatar da cewa shi shi din ne da aka faɗa musu a Taura, shi shi din ne da aka faɗa musu a Injila. Sannan abin da duk aka ce zai zo da shi gashi suna gani. Allah ya sa mun fahimta. Ba ana nufin cewa shari'an da aka faɗa musu a nan, eh, shi ma a cikin din ya zo yana tabbatar musu da shi da ya zo a in suka zo suka ce ya musu hukunci, sai ce ku karanto daga Taura mana yanzu mai hukunci da abin da yake ciki, sai su kasa, sai ya faɗa musu abin da ke cikin Attaura. So da za su ya yi tsauri, Allah ya yi musu simplifying, ya sauƙaƙe musu abubuwa, gashi an sauƙaƙe musu da Alƙur'ani. Ku bar mai tsaurin, ku zo ga mai sauƙin. Wancan kun ce ya muku tsauri, kakannin kuma sun kasa aiwatar da shi, to ga wanda ya fi kowanne sauƙi. Ma yuridu Allahu bikum al-yusra, ma yuridu Allahu bikum al-usra, la yuridu bikum al-yusra. Allah sauƙi yake nima mana, ga sauƙin ya zo, ku zo yanzu nan ku yaki da shi, ga bonus. Amma ina suka ce ba mu yadda ba. Wani Isra'ila kenan. Na'am, ina muke? Wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiq. To sadaka lima ma'ahum, ya zo yana gaskata abin da yake tare da su ne, da abin da suka karanta na sifofin shi da natotin shi, gashi ya gaskatawa, amma duk da haka suna kafircewa. Kul to ya Rasulullah, yanzu ka tambaye su, akwai abin da yanzu suke tunanin baka sani ba, yanzu bari mu gaya maka, gaya musu, ka ce da su fali mataktuluna al-anbiya Allah, me yasa da din kuke kashe annabawan Allah min qabl? Me yasa kuke kashe su? Ai yanzu suna tunanin annabi bai san su ba ko? To yanzu ka ƙara tabbatar musu cewa ka san su, ka ƙara tabbatar musu cewa kai din ne, ka gaya musu abin da kakanninsu suka yi, wanda su ɗin karan kansu ummiyawa daga cikin wanda ba su karanta littafin ba a ciki ba su sani ba. Yanzu faɗa musu Lima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qabl, a gabanin baya, in kuntum mu'minina, in har da gaske ku masu imani ne. Na'am, aya na gaba.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To yanzu ga dalili guda biyu, dalilin da yasa zan yi fushi da ku banu Isra'ila, fushi akan fushi. Muka faɗa tun dama Allah ya fushi da su ko? Sannan yanzu ga su ƙara kafirci ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ƙara yin fushi da su. To saboda haka yanzu ga dalili na ɗaya, sannan ga dalili na biyu da yake tabbatar muku cewa wannan annabin da na aiko annabi ne fa. Eh, annabin annabi ne. Wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, ƙara gaya musu cewa ga abin da su suke tunanin baka sani ba, baka yi rayuwa da su ba, baka karanta littafin su ba. To wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da bayyanannun lamari na mu'jiza. Sun mattakastu da ajila, amma duk da haka bai bare ku ba, ba ku bari ba kuna bauta mani, kuka je kuka ɗauki ɗan maraƙi kuna bauta masa. Min badihi, bayan Musa ya ɗan barku da kwana 30. Ba haka aka yi ba? Mun karanta shi a baya ko? Ta'akun bil bayyinati, kafin su fi tsallake daga cikin wannan kogin da muke ta lissafi, akwai abubuwan da Allah ya yi jarrabe su tun a cikin Misra. Na akwai mu'jiza da suka gani na kwaɗi, an fahimta, tsakaninsu da kibdawa bayan sun sha azaba, kwaɗi da sauransu. Amma wannan mu'jizan bai ishe su abin ban mamaki ba. Aka zo faragna bi gumal bahar, aka keta muku kogi, wannan bai ishe su abin mamaki ba. Wa anzalna alaikum al-gamama, bai ishe su abin mamaki ba. Anzalna alaikum al-manna was-salwa, bai ishe su abin mamaki ba. Akazna misaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur, bai ishe su abin mamaki ba. Summa ba'athnakum min ba'di mautikum, bai ishe su abin mamaki ba. Wadrib ba'daha bi ba'din kazalika yuhyil mauta, bai ishe su abin mamaki ba. Duk waɗannan abin mamakin mu'jizozin duk bai ishe su ba. Sun matakastum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimuna, suka riki dan maraki Allah, wato wa antum zalimuna, Allah ya ce ku dai wallahi ku kasance masu zaluntar kawunan su. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wa idza akhadna mithaqakum, Allah ya kara cewa a yayin da muka riƙe alƙawarin ku, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaura dutsen ɗura a birbishin ku, tsaunin ɗura a birbishin ku, a saman kanku, ku zu ma atainakum bi quwwa wasma'u, muka ce ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi kuma ku saurara, ku ji abin da muka baku da. Qalu sami'na, daga baya sai kuka ce mun ji, wa asaina, amma mun saba. Wa ushribu fi qulubihim al-ajl, Allah ya ce sai muka ce ko muka shayar da su a cikin zukatansu al-ajl, abin nan da suka bauta mana dan maraki, wannan zinarin da aka bauta wa dan maraki, aka kona, aka yanka, aka kona, aka zuba ruwan a cikin teku, ushribu fi qulubihim, to ku shanya, ku shashi a cikin zukatan, wato wannan bautar ta zauna a can cikin zukatan bi kufri, saboda kafircewa da suka yi. Bisa ma ya amurkum bi imanukum, kai can abin da imaninku yake umurtan ku da shi, in kuntum mu'minina, in har ku mu'mine ne, to ku dinga kyamun wancan abin da imanin take umurtan ku da shi. Da muka fahimta, wato Allah yana kishin kanshi. Duk abin da za ka yi na Allah subhanahu wataala, kakka yadda Ka haɗa shi da wani, kakka yadda kamar shirka. Kar ku manta ba, ko aya 20 ba ba, aya 20, aya 10 ma ba. Allah yana mai ƙara goranta musu, yana maimaita musu wannan abu ko saboda Allah na jin zafi, yana jin, zan ce haushi, yana fushi da duk wanda ya tara shi da wani. Sai sa bai yafa wannan kishinsa, bai yafa mutum ya yi masa tarayya da wani. Kai ma Allah shirka, to Allah bai yafe. Yana gafarta duk girman zunubi, zai yafe duk girmanta, haka kuma duk kankantarta. Amma shirka duk kankantarta bai yafewa, duk kankantarta. In ce duk kankantarta, sallah, shirkar ko ta sallah ce, ba ita ce ya azama ibada ce ba ko? Babu wani ibada mafi girma kamar sallah ko? To sallah ko ta shirka ce, ka je ka ce kana sallah alhalin wani kake son ka burge, Allah ya kyallara zuciyarka, ya ga cewa a zuciyarka kai sallar da kake wata kake son ka burge, ta ga ka fita sallah, musallar sallar ta je aka burge mata ko mata sun burge mata. To in wannan kake yi, to kai da Allah kuma ranar kun kulla. Allah ya samu fahimta. Shi ko irin wannan shirkar ne, shi Allah subhanahu wataala ne ya biya. Illa iya ka dai irin wannan shirkar ba ta kai ga fita ga musulunci. Tun dama maƙiƙuna malaman tasawuf sun kasa shirka mataki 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 mataki. Babban mataki shine hada Allah da wani ta hanyar ibada, ka bar bautarsa ka kama bautan wani. Wannan shine mafi girma. Ko wanda ke bi masa a girma shine kana bautan shi kana bautan wani. Bil i'tiqad, an fahimci ko? Kana bautan shi kana kuma bauta ma wani. Shi baka ce ba Allah ba ne, ga da Allah ne, amma a yi ta mutanen can, ba sai na kira sunan kabilan ba. Ana sallah ana tsafi ko? A ce muna sallah muna tsafi, duka biyu muke. Sai wanda ya dace, wanda ya tashi ya tashi. Ana bara ana sata. To shi ne. To wannan shi kuma shi ma yana da hatsarin gaske. Sai ne, sai kuma shirka a cikin ibada. Shirka a cikin ibada. Shi Allah kada yake bauta ma, amma a wurin aikata ibada ana nufin wani Allah da shi. Yanzu duk daɗin karatun Malam Yahayan nan, in yana yi ina ɗan molo, to ƙila shi kuma akwai ƙila sai da na gida tana ɗan jin tashin muryar speaker, ga ango na can yana. To wannan in shi yana yi dan ya burge ta ne, to duk abin da ya ja maimakon duk harafi ɗaya lada 10, sai Allah ya shafe shi, ba komai. Ka koma sweetheart, ta ce sweetheart yau na ji daɗin karatun ka, insha Allah. Allah sai ce na biya ka da wannan. Ga an yi asara ko? Allah ya kiyashe mu. Haka kowace ibada ce, sallah kake yi amma dan wani ko dan wata ko dan wani abu kake yi kenan. Haka kuma a wannan matakin ƙarƙashin ibada ce ba, bauta ma Allah da shakku, ya abudu Allah ala harfin ko ana bauta Allah da shakku, shi ma wani nau'i ne na shirka amma karama. Sannan na uku, bauta wa Allah cikin buƙata. Amma nan fa ina faɗan mataki ne na ahli tasawuf, ba ina faɗa general mataki ba ne. Zuwa wurin su ka ce kana bauta Allah dan buƙata, shi ma wata shirka ce. Eh, wani shirka ne. Amma mu a matsayin ni da kai muna yi, ni ma ina yi. Da wata buƙatar ta buge ni, na na dan buƙatar kuɗi, in tashi yi sallah, ci Allah dan kuɗin nan na yi ka bani. Yawa. Eh, ko an gane ko? Eh, ka sai kamar ka sai da ibadar tun menene? Dan a lokacin ba fa kana yi dan lada ba ne, ko kana yi dan lada ne?
Idan kawai buƙatar ce ta biya. Tun kafin ka tashi, kafin kai alwala ma, kai ka san kawai don wannan buƙatar kake. Yawwa, kamar yanzu yawancin mata, an kaga mata goraye suna, yan mata suna fita tahajjud, don me suke ne? Su samu miji. Yawwa, ba wai don ladan tahajjudin ba. Da ta samu mijin ta ji ta tana amarci, ba ta fito tahajjudin ba kuma, a ba ruwanta, ta an yi expire, ya zama obsolete ko. To shi ma wannan wani nau'i ne na shirka, amma ba wayannan nau'o'in ƙananan baya kai ga zunubi. Kamar yadda na faɗa ne ga misalin malam ya bai kai ga Allah ya rubuta masa zunubi saboda ya karanta Qur'ani dan ya burge matarsa, bal me ko a bashi ladan ba za a ba da ladan ba. An gani? Haka shi kuma yi dan wata abu da daban ba wannan ba, idan ka yi ba zai sa Allah ya ki biya maka buƙatar ba, zai biya. Sannan bal in ya ga dama ya kuma baka ladan. Kaga shi wannan zaka yi tashi guda guda biyu, ga lada ga lada, ko buƙata ta biya kuma lada ya samu, amma sai ya danganci tsarkin niyyarka. An gani? Don wani shi na sha faɗa, wani shi da ya fara bautan ko ya yi addu'a, ya yi sallan, ya yi ibadar, sai ga Allah bai biya bukatan ba, sai ga ya fara complain. Yau sati ɗaya ko na gaya maka ba na bacci, kullum tsayuwan dare nake, har yanzu kana kallo ba komai ya ƙi tafiya, ko komai ya ƙi, an ƙi siya. Ba haka yake ba, ɗan uwa, ba haka yake ba. Ganin damansa, mashi'arsa ce. To in tun abautan ka gane haka, ka je a haka, to za ka samu haka. An gane Hausa na? In ka je a haka, in yayi falalaci, in bai yi ba fanima, cancanta ce. An fahimci Hausa na? In ya yi maka, wato abin da kai bauta masa don buƙata, to Allah subhanahu wataala ya ga dama, ya ji tausayinka, sai ya biya buƙatar. To ka sani ba, ba bautar ce ta cancanci a biya buƙatar da ita ba. Cikin falalansa da tausayinsa da rahamarsa da jin kansa ya ga dama sai ya maka wannan. Ko in ya ga dama, ba wata ba ko sati, ka shekara 1000 kana yi, kuma ya ƙi biyan buƙatar, cancantar a bauta masa ne kai, dan shi ya baka lafiyar da kai, ya baka ran, ya ma halicce ka ko, sannan kai bautar. Haka ne? To ka tsaya a nan, ka gane cancantan ya yi ne, cancantan a yi masa ne ya sa a yi masa, ba wani abu daban ba. Ba ciniki kuke da shi ba, ba nan ba nan man da ba ka menene? To ba shi ba ne. Kana yi ne don ya cancanci a yi masa. So da haka idan ya yi, falalarsa ne, ka gane haka. In bai yi ba kuma, cancantarsa ne. To in ka gane shi a haka, to sai ku shirya. So ba complain. In kai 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 bai ba, sai ka ƙyale shi. To in ya tashi maka sai ka yi kuka. Allah, Allah kai mana, Allah kai mana, Allah kai mana. To saboda haka wannan kenan. Ina muke ne? Wala qad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtum al-ijla. So haka Allah na kishin kansa, sai yana ƙara kai ma nisa kuma rafa'na fawqakum at-tur ko kuzuma atainakum. Allah na kishin kansa, sai sa yake maimaita banu Isra'ila wannan ne, wannan alƙawarin da suka yi da kuma abin da suka kasance sun yi masa na sabawa. Sai suka ce wa sai na muka saba washin buhu qulubihim al-ajla. Sai yake tuna musu da wancan bautar dan marakin, sai ya ce to wannan abu shi ya tsauna a cikin zuciyar. Wal bisa ma ya'murukum bi imanukum in kuntum mu'minin. Kai ce ku dinga kyaman abin da imanin naku ne yake umartan ku in har ku kasance mu'mini. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Ba kuna cewa ku ne wanda Allah ya fi so ba?
Kun ce ku ne 'ya'yan Allah ba? To kul ya Rasulullah, ka ce da su, ka ce da su ya Rasulullah, in kanat lakum ad-dar al-akhirah, in gidan lahirar gidanku ne, inda kun ce gidan ubanku ne ko ku 'ya'yan Allah ne, to in har ai ba zai su ne ba, ba sun ce 'ya'yan Allah ba ne, 'ya'ya ba ubansu ke nake da gida ba. Inda kun ce gidan ubanku ne, kul in kana lakum ad-dar al-akhirah, inda kun ce gidan lahirar gidanku ne, fatamannaw al-mauta, to ku yi gaggawar neman mutuwa mana, ku roƙi mutuwa ta zo ta ɗauke ku ta kai ku gida inda za ku je ku shana ku ji daɗi ko. Fatamannaw al-mauta, ku roƙi mutuwa, in kuntum sadiqina, in har da gaske kuke yi. Aka ce wannan ya zo ne kafin mubahala ko bayan mubahala, cewa annabi ka yanzu ka ce da su su roƙi mutuwa, ka zauna kai da su ka ce su. Aka ce wallahi da sun ce Allah ka kashe mu, an ce babu wani bai Yahuda da zai rage a duniya a lokacin. Da za su koma ne su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da sauran munafikai za su koma ne su tarar da gidansu ya zama kufai, ya zama kufai. Duk ranar Allah zai kashe su, babu Yahudi ɗaya da zai rage. Amma da yake sun sani, a'a, sai me ya faru? Allah ya ce:
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Walau ya tamannau, da dai za su guraci mutuwan ko su roƙi mutuwan, walan ya tamannau, ai to ba za su roƙa ba, ba za su kuma yi burin ba, abadan, kai wannan har abada. Ai sun fi kasan duniya ya Rasulallah. A su aikan ai duniya gidan zama ne, ai ba sa san abin da zai kira musu mutuwa. Wai ayan Allah wani a in akwai wanda ke tsoron mutuwa to ba kamar bai Yahudi. Ko a yanzu a social media kana kallon za ka gani yayin da suke ko ba sa san mutuwa ko kaɗan, amma sun fi kowa barazanar mutuwa, sun fi kowa ganin cewa za su kashe mutum. Gashin suka tashi sai su yi labelin musulmai su ce su ne terrorist, alhalin su ne suke jin mutuwa babu komai. Yanzu duk wannan kisa kashe-kashen da ake yi, abin da zai baka mamaki, har ila yau za ka tarar da yawancinsu da suke at their own comfort zone, suke cikin sukuni, suna nan suna fatin su, suna rawa, suna raye-raye, suna wakan su, suna nishadin su, babu abin da ya dame su. Sabanin musulmai, kai balma har Kirista. Yanzu Kiristocin ƙasar Amerika da wannan yaƙin da aka je ka same su, za ka ga sun yi tukun, yawancinsu ba sa son wannan abin da ke faruwa. Yawanci ya ishe ka dai, kamar da muka faɗa last time, Pope, shugaban Kirista na duniya ko, ya yi ƙwallon irin wannan abin da ke faruwa, ya Allah zai da ita. Sannan yawanci, kamar da na faɗa, yawanci banda irin namu nan fa, banda irin namu nan yan Najeriya da yan Afirka da ba su san me suke ba. Inda aka sami yan Amerika sosai, za ka ga ba sa farin ciki da wannan ta'annuti da zubda jini da ake, saboda sun san abu ne mara kyau, abu ne da bai dace for humanity ba. Amma ake magana addini, humanity first ko haka suke cewa, humanity first. Ba sa su so da haka ba sa to babu wanda ya kai tsanan mutuwa irin da Yahudi. Kuma za ka tarar da babu wanda ke son mutuwa, wanda suke kallon su ne terrorist ɗin ko suke label ɗin su terrorist, zaka kuma ba wanda ke baya tsoron mutuwa irin mu. Ya ishe mu dai, inda za a ce yanzu waye shugaban musulunci a duniya, za ka ce marigayi Ali Khamenei ko? So da ya nuna cewa lallai shi shugaba ne, kuma shi musulmi ne na gaskiya, ta yadda ya yi rayuwa irin rayuwar sai na Umar lokacin da bala'i ya shigo gari, afuwan, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka samu annoba, ce shi a addinin musulunci shugaba ko mutane ba sa barin gari dan annoba, kuma ba a barin wasu shigo cikin annoba. Haka ne? To haka wannan shugaba irin Ali Khamenei Tare da aƙidarsa ta Shi'a, ya ce shi abin da ya koya addinin nan ba zai bar al'umman sai abandoning Iran ya tafi wata ƙasa don ya samu sai asylum bai samu immunity ba. Ba ka ba an ce ai har su Russia sun ce ya shigo, ya ce ba zai je ba, don mai mutu a cikin ƙasarsa. Haka kuma ya shahada. To irin wannan ba sa tsoron mutuwa, kuma har yau ya kashe kashe su ake, amma kuma suna nuna cewa suna nan akan me, akan abin da su suka yarda da shi na kare martabar ƙasarsu. Amma wayancan yanzu nan da zaka ji ɗaya biyu zaka ji sun fashe sun gudu. To kullum haka suke, yadda kakanninsu suke haka su ma suke. Walan ya tamannahu abadan, ya Rasulullah, ai ka sani wallahi ba za su taɓa ƙaunar mutuwa ba har abada. An gane ko? Bima qaddamat aydihim, me yasa? Saboda sun san abin da hannayensu suka me suka aikata, sun san ayyukan da suka yi. Wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne dangane da abin da azzalimai suka kasance suna aikata. Za mu takaita a nan insha Allah ta'ala. Inda muka yi daidai Allah ya kai ladan kabarin mahaifanmu ya musu gafara, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Shugabannin mu Allah ka nuna musu daidai daidai ne ka ba su ikon aikatawa, ka nuna musu ƙarya ƙarya ne ka ba su ikon guje mata. Masu nan gida Allah ka taimaki tarbiyyar su, ka kama hannayensu. Duk wanda ya zo na yake da buƙata na alkhairi Allah ka biya masa, abinda kowa yake ji tsoro Allah ka tsare shi, ka amintar da shi. Insha Allah kamar yadda muka sani, jibin Allah yadda za mu rufe tafsirin nan. Muna tsammanin baki sosai daga nisa da kuma kusa, kuma akwai baki da za su zo. Muna fatan Allah ka sa mu yi taron lafiya, mu kare lafiya. Abinda duk za mu yi hidima da shi Allah ka hore mana, Allah ka yassare alfarman shugaba alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, nafilan yau ko raka huɗu, qul huwallahu shida, falaki da nasi kafa shida, ya shahid kafa 100. Raka huɗu, qul huwallahu shida, falaki shida, nasi shida, ya shahid kafa 100.